Istighfari na daga cikin mafi muhimmancin ayyuka a duk duniya da musulmi zai yi, kuma dukkan sharri da ake neman kariya a lahira da kuma alkhairin da ake nema a lahira, a cikin istighfari ingantacce ana iya samun sa.
Annabi Hudu alaihi salam ya gaya mana fa'idar istighfari, ana samun saukar ruwan sama. Annabi Nuhu alaihi salam ya tabbatar da ana samun albarkacin noma, sannan ana samun haihuwa ta dalilin istighfari. Duk wanda ya riƙe istighfari to zai gagari shaidan. Shaidan yana fin ƙarfin mutum, amma idan ka riƙe istighfari to za ka fi ƙarfinsa. Shaidan ya rantse da Allah, ba zan gushe ba, zan yi ta ƙoƙari in ga na hallaka bayinka, na batar da su, matuƙar akwai rai a jikinsu. Allah ya ce ni kuma na rantse da buwayata da ɗaukaka na da ɗaukakan matsayina, ba zan gushe ba ina gafarta ma bayina in dai suna neman gafara. Babu wanda zai mori rayuwar duniya sai wanda ya riƙe istighfari.
Dukkan damuwar ɗan adam, idan zai istighfari ingantacce, akwai mafita a cikin damuwarsa a duniya da a lahira. Abun da ya shafe ka kai kaɗai kake so ka gaya wa Allah, ka ware lokaci ka kaskantar da kai, kai istighfari, kuma kai istighfari ingantacce.
Istighfari yana zama sababin tsirar ɗan adam a duniya da lahira. Duk mutumin da ya riƙe istighfari zai tsira. Idan aka ce za ka tsira, duk yanayi da mutum ya shiga, idan ya riƙe istighfari, Allah maɗaukaki zai fidda shi. Wannan ya zo cikin bayanin Allah subhanahu wa ta'ala: wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Ya ku mu'minai, ku tuba ga Allah gaba ɗayan ku. Kaga babu wanda baya buƙatar tuba, kowa yana buƙatar ya tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka yafe mana. Allah ya ce me ya hana ku tuba ga Allah, la'allakum turhamuna, akwai fatan za ku tsira. So tsira yana tare da a dawwama ana neman gafaran Allah tabaraka wa ta'ala. Annabi Salihu alaihi salam ya gaya mana fa'idar istighfari, ana samun rahamar Allah. Annabi Hudu alaihi salam ya gaya mana fa'idar istighfari, ana samun saukar ruwan sama. Annabi Nuhu alaihi salam ya tabbatar da ana samun albarkacin noma, sannan ana samun haihuwa ta dalilin istighfari. Wannan ya zo cikin Suratu Nuh: fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina. Kaga kenan mutum yana iya samun haihuwa ta dalilin istighfari. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Shi yasa yake musu faɗa a ƙarshe ce malakum la tarjuna lillahi wa qara. Me yasa ku ba ku da nutsuwa ga Allah? Ga abin da za ku yi mai sauƙi ku samu sauƙin rayuwa. Allah ka samu iya. Sai abu na takwas, duk wanda ya riƙe istighfari to zai gagari shaidan. To kaga wannan babban nasara ce. Shaidan yana fin ƙarfin mutum, amma idan ka riƙe istighfari to zaka fi ƙarfin sa. Akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce shaidan ya yi ma Allah alkawari, ya ce wa izzatika, na rantse da buwayarka ya Allah, ba zan gushe ba ina ƙoƙarin halaka bayinka matuƙar rayukansu suna jikunansu, matuƙar akwai rai a jikin ɗan adam. To Iblis ya ce ba zan gushe ba ina ƙoƙari sai na halaka shi. Kaga kenan babu lokacin da kake tsira daga shaidan sai idan rai ya fita daga jikinka. Shaidan ya rantse da Allah, ba zan gushe ba, zan yi ta ƙoƙari in ga na hallaka bayinka, na batar da su, matuƙar akwai rai a jikinsu. Allah ya ce ni kuma na rantse da buwayata da ɗaukaka na da ɗaukakan matsayina, ba zan gushe ba ina gafarta ma bayina in dai suna neman gafara na. To kaga shaidan yana ƙoƙarin hallaka dan adam, kai kuma kana neman gafaran Allah, Allah yana gafarta maka. Sai zaman to ka gagari shaidan. Duk wanda zai nemi gafaran Allah to ya gagari shaidan. Abu na tara, duk mutumin da ke istighfari yana samun daɗin rayuwa. Ka san ba kowa ya samu daɗin rayuwa ta duniya ba. To babu wanda zai mori rayuwar duniya sai wanda ya riƙe istighfari. Kar ka ɗauka kuɗi shi ke sa a ji daɗi, ba shi ba ne. Da kuɗi da mulki da ƙasaita da duk wani abin da mutane ke tunani ba su suke sa a ji daɗin rayuwa ba. Da yawa za ka ga mutum yana da dukiyar, amma a cikin ransa a cikin kunci yake. To idan kana son ka ji daɗin rayuwar duniya, ka riƙe istighfari, in ji Allah. Wannan ya zo a cikin Suratu Hudu aya ta 3: wa an istaghfiru rabbakum summa tubu ilaihi yumatti'ukum mata'an hasana. Ku nemi gafaran Allah, ku tuba ga Allah, shine Allah zai ba ku daɗi, za ku ji daɗi kyakkyawa na rayuwar duniya, ila ajalin musamman, har zuwa mutuwa. Ashe kaga daɗin a nan duniya ne, ba a lahira ba. Wa yu'ti kulli dhi fadlin fadlahu. Wannan bai hana Ainihin falalar da Allah ya rubuta zai baka ba, amma dai wannan wata garaɓasa ce, kyauta ce Allah zai maka. Idan ka riƙi istighfari, to za ka samu daɗin rayuwa. Wa in tawallaw fa inni akhafu alaikum azaba yawmin kabir. Fa'ida ta ƙarshe da take istighfari, wanda malaman sunna suka tabbatar, shine aqallun nasi auzaran. Idan kana son a lahira, idan aka dubi kowa, don mutum yana ɗaukan zunubinsa a kan shi, mutum zai tashi a lahira yana ɗauke da zunubinsa a kan shi. Idan kana so ka san waɗanda a lahira zunubin da ke kansu bayi da yawa, su ne masu neman gafaran Allah. Mutum zai tashi a lahira zunubin da yake kansa, don kowa zai yi dakon laifin da ya aikata, amma saboda istighfari da ka aikata, sai zama abin da za ka tashi da shi na laifi ba shi da yawa. Akwai hadisin Abdullahi bin Busrin, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin yake cewa, ma dalla ga wanda ya taras da istighfari mai yawa a takardan aikinsa. Wato yana da kyau a ce ka samu istighfari mai yawa a littafin aikinka.
Istighfari na daga cikin mafi muhimmancin ayyuka a duk duniya da musulmi zai yi. Iya daga cikin abubuwan da ina iya cewa a cikin istighfari ga Allah, istighfari na hakika, dukkan alkhairin duniya da ake nema, wallahi al'azim, ana iya dacewa a samu a ciki. Kuma dukkan sharri da ake neman kariya a lahira da kuma alkhairin da ake nema a lahira, a cikin istighfari ingantacce ana iya samunsa. Alhassan ibn Abil Hassan Albasari rahmatullahi alaihi, akwai asar da ya zo a cikin Attadawi bil Istighfar a mujalladi na farko, shafi na 42. Kuma asar ɗin Imam Al-Qurtubi rahmatullahi alaihi, Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad Al-Ansari Al-Qurtubi ya kawo shi, cewa wani mutum ya zo ya samu Alhassan ibn Abil Hassan Al-Basri rahmatullahi alaihi, ɗaya daga cikin magabatanmu waɗanda suka rayu da sahabbai radiyallahu anhum. Ya ce masa, Ya Hassan, muna cikin al'umma da fari ya yi yawa, dukkan amfanin gona a garuruwanmu ya lalace saboda fari da aka shiga ciki. Muna roƙon ka roƙa mana Allah ya yi ruwa. Sai ce, ku je ku koma ku yi ta istighfari zuwa ga Allah, ku je ku roƙi Allah ya saukar muku da ruwa. Bayan ya tafi, sai wani ya zo ya ce masa, ya Imam, ina neman alfarmarka a roƙa mini Allah subhanahu wa ta'ala, cewa ya kawo complain, a roƙa masa Allah ya wadata shi, talauci ya kai shi bango, abun da zai ci da iyalansa ya fi ƙarfinsu, abun da za su sha ya fi ƙarfinsu, menene mafita? Ya ce, ka je ka yi ta istighfari zuwa ga Allah. Mutum na uku ya zo ya sake samunsa, ya ce, ina so da Allah ka mun addu'a Allah ya bani haihuwa, na daɗe da aure ban samu haihuwa ba. Ya ce, ka je ka yi ta istighfari zuwa ga Allah. Na huɗu ya zo ya same shi, ya ce, amfanin gona na bai yi kyau ba, yana nema ya lalace, ina ga gonar tawa ne kamar take da matsala ta ruwa ne kada. Ya ce, ka je ka yi ta istighfari zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. A zama ɗaya yayi, aka kawo masa matsaloli kamar guda biyar ko shida, kowane mutum ya ce ka je ka istighfari. Sai ɗalibinsa Ar-Rabi' ya tambaye shi rahmatullahi alai, me yasa kowane mutum ya zo matsaloli daban-daban, amma amsar ka guda ɗaya, sai ka ce istighfari? Ya ce, dalili na akan wannan shine ba magana ta bace, maganar Allah ce. Don duk matsalolin duniya da Allah ya haɗa, sai saka mafitarsu a cikin istighfari, neman gafara Allah. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Kaga dukkan matsalolin da ake faɗan su nan, kowane iri a nan Allah ta'ala ya ce ayi istighfari. Annabi ne ya ce, faqultu, nace, istaghfiru rabbakum, ku je ku roki gafara Allah, innahu kana ghaffara, ai Allah mai gafara ne, zai saukar muku da ruwa daga sama yadda kuke buƙata yalwatacce, Allah zai muku ƙari da dukiyoyi da ƴaƴa. Haka duk Allah ya faɗa cikin me? A cikin istighfari. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, Allah zai muku baiwa da ainihin gonaki ko shaguna ko kadarori ko ma menene ya shiga ciki. Sai ya ce, malakum la tarjuna lillahi wa qara wa qad khalaqakum atwara alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa. Sai fara kiran su duba halittun da Allah ya yi mana. Amma duk matsala da ka sani a rayuwa, Annabi Nuhu san da aka gaya masa ita, sai ce, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Dukkan damuwar dan adam idan zai istighfari ingantacce, akwai mafita a cikin damuwarsa a duniya da a lahira. Abun da ya shafe ka kai kaɗai kake so ka gaya wa Allah, ka ware lokaci ka kaskantar da kai, kai istighfari, kuma kai istighfari ingantacce.
Astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. Kana faɗa da bakinka a nitse, zuciyarka na bin ma'anan ina neman gafara Allah, ina tuba zuwa gare shi. Sannan kana hakaitowa kanka watakila kurakuran da ka aikata, ko da idonka, ko da kunnanka, ko da bakinka, ko da hannunka, ko da kafarka, ko da zuciyarka, kana da na sani a ciki. Shine annadama. Kaga ikon Allah a rayuwa. Yin istighfari yana magancewa dan adam duk abin da ya dame shi, amma istighfari ingantacce, ba kawai mu riƙa istighfari ba, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Allah bai yi ba wannan, bai yi ba.